الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan rana muhimmiya ce a tarihin wannan jiha tamu ta Kano, a wannan jiha mai tutiya da addinin Musulunci, mai tutiya da ilimin addinin Musulunci, da hidimta ma addinin Musulunci, da hidimta ma masu hidimta ma addinin Musulunci. Hakika rana ce muhimmiya a tarihin wannan al'umma ta samar da wannan gagarumin masallaci, wanda yana daga cikin wuraren da suke kyalkyali ko daga sararin samaniya aka duba bayan ƙasa, wurare da ake gani masu kyalkyali su ne masallatai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha, wurare da suka fi soyuwa ga Allah su ne masallatai. To yau gashi mun taro alhamdulillah a wannan masallaci sabo da aka gina. Allah ya saka ma wanda ya wannan gini da wanda ya ɗawainiyar da wanda suka taimaka masa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓi wannan aiki. Gashi za mu zo a ƙarƙashin jagorancin sarakunan addinin Musulunci, magada wato jagorancin Shehu Ɗan Fodiyo da waɗanda ya ba su tutoci, magadansu, magadan mutanen kirki wanda suka kawo gyara a al'umma, suka yaƙi da baɗala da ɓarna a cikin al'umma. Gashi bisa jagorancinsu za a buɗe wannan masallaci, muna sauraron zuwansu. To alhamdulillah, abinda dama muke nema kenan a cikin al'umma, kyakkyawan jagoranci wanda zai haɗa sarakuna da malamai, domin su ne wulatul umuri wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato ai biyayya a gare su, da kuma cewar ɗinkewarsu da haɗuwarsu shine yake kawo haɗuwar al'umma. Masallaci daga cikin babbar risalarsa shine kawowa ɗinkewar al'umma, ya zamanto cewar ƙarfi ya haɗu waje ɗaya wajen taimaka ma wannan addini. Kamar yadda Profesa ya yi bayani, Dr. Muhammad Sani Umar, akan irin risalar masallaci da yadda yake a tarihinsa. To abinda ake fata kowane masallaci zai rayar kenan. Da rayar da wannan saƙo na masallaci shine za a samu wato ƙarfi na al'umma. Dukkan al'umma ba za ta yi ƙarfi ba sai idan ta kasance a haɗe take waje ɗaya, kuma ta haɗu, sun haɗu akan kawo gyara da yaƙi da ɓarna. To abinda muke fata kenan a tabbatar a wannan masallaci, mu kiyaye ladubban masallaci, mu kiyaye abubuwan da shari'ar mu ta koya mana na abinda zai sanya mana masallaci ya zamanto a cikin zukatanmu shine wurin da muka fi so. Mu kawar da abin da duk zai sanya mana wani abun ƙi a cikin masallatanmu. Kuma sarakuna, Allah ya saka musu da alkhairi, muna daɗa ƙara ƙarfafa su akan dukkan abin da ya danganci sha'anin tsayar da alamomin addini kamar yadda suka gada, su kasance su ne gaba-gaba wajensa, su yi jagoranci masallatai a buɗe su, su bayar da risalarsu, sannan su ba da jagoranci kan cewa babban abin da ake bukata musamman a wannan marar da muke ciki shine a dukufa a masallatai a cikin lokutan ibada da kuma lokutan da ake karantarwa da lokacin huɗubobi, a tsananta addu'a kan halin da al'umma take ciki, domin babu mai yaye halin da ake ciki in ba Allah ba. To kuma babban gatanmu shine addu'a. To ita kuma addu'ar da za a sa al'umma gabaki ɗaya su yi, ana buƙatar jagorori na addini ya zamanto sun yi kira da babban murya kan ai wannan. Don haka ne ma waɗansu malamai suke nuna muhimmancin cewar yayin da za a yi kunuti na nawazil na masifa in ta afku a cikin al'umma, to ya zamanto wato da ƙarƙashin umarnin wato sarakuna jagororin al'umma. To su kula da wannan kamar yadda suka kula da ƙoƙarin Wato assasa wuraren ibada da ba da jagoranci wajen cewar waɗannan wurare su bayar da risalarsu yadda ta kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma malamai waɗanda za su zamanto su ne jagorori wajen rayar da wannan masallaci, kamar yadda dokta ya yi musu addu'a, ni ma ina daɗa ƙara bi da yi musu addu'a kan Allah ya musu katari, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ba su ikon bayar da kyakkyawan misali, kyakkyawan jagoranci. Wannan masallaci ya zamanto wato ɗaya daga cikin manya-manyan ginunnuwa na shuka alheri a wannan jiha tamu, ya zamanto tare da sauran masallatai sun haɗu wajen gyara wannan al'umma. Al'umma ce mai mutane masu yawa, saboda haka yawan masallatai ɗin abu ne wanda ake buƙatarsa a cikin wannan al'umma. Allah ya yawaita mana alheri a wannan al'umma tamu. Allah ya yawaita mabuɗan alkhairi a wannan al'umma tamu. Allah ya yawaita makullan sharri a cikin wannan al'umma tamu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ina kuke? Media, ga kayan ku.
Alhamdulillah, alhamdulillah.